Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Umarnin Uwa, inda muke karanto muku zafafan karatu littattafan shahararrun marubuta ta inda zai faɗakar da ku, ilmantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. To a wannan karan muna ɗauke da wani ƙayataccen littafi mai suna Umarnin Uwa, wanda Halima Abdullahi ke mashi Mrs. Sa'id ta wallafa. Wannan littafin ya ƙunshi soyayya madararta ta ƙaddama a rayuwa, cin amana, hakkin da ke tsakanin uwa da ɗiyarta cikin wasu da dama, wanda yake zuwa muku ta wannan ƙayatacciyar tasha 'yar yayi. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan ja akala shirin a halin yanzu. Ku danna subscribe, sannan kuma ku danna alamun ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu managarta masu ɗebe kewa da sanya muku nishaɗi. A wannan tashka nake cewa ku biyo mu. Wasa farin girki. Umarnin Uwa. To amma shi a ra'ayinsa ko da zai ƙara auren to ba dai Na'ima ba, kuma ba yanzu ba sai dai ko nan gaba. Asma'u mace ce da duk namijin da ya dacen auren mace irinta to lallai babu shi babu takaici ko shiga matsalar rayuwa game da rayuwar aure, domin tsananin ladabi da biyayya gami da kyautatawar da take yi a gare shi. Hakan yasa duk inda ya sa kafa Asma'u tana zuciyarsa, yana matuƙar yin ƙoƙari wajen ganin ya fi kyautatawa gare ta fiye da yadda ita ɗin take kyautata masa. To amma duk irin yadda shi ma yake kyautata mata gani yake bai kama ko da rabin ƙafarta ba. Allahu akubar, Allah ka haɗa mu da almar'atu salama ta yi nagari, masu tsoron Allah, masu kuma san mu tsakani da Allah. Nan da ya ci gaba da tunaninsa yadda za a yi rayuwarsa ta ci gaba da wanzuwa cikin kwanciyar hankali idan har aka ce ya auri Na'ima ta zama kishiya ga Asma. Ya yi amanna akan ko da hakan ta kasance ba za a taɓa samun tangarɗa daga wajen Asma'u ba, duk wata matsala da rashin jituwa da zai haifar da rashin kwanciyar hankali sai ya tabbatar da cewa Na'ima ce wacce za ta tashi hankali tare da yin abubuwan da ba su kamata ba, wanda hakan shi zai kawo matsaloli ba kaɗan ba a cikin gidansa. Don haka shi dai a ra'ayinsa bai ga dalilin da zai sa ya auri Na'ima ba idan Asma'u ba ta haihu ba. A daidai wannan lokaci ne kuma maganganun hajiyarsa suka dawo masa tamkar a lokacin take faɗar su. Mas'ud, in ba da rashin hankalinka da shirmanka, yaushe za ka zauna da mace ɗaya kuma juya? Sai dai ta ci ta kashi saboda Allah fa kenan. Allah ya hore maka dukiya Mas'ud. Ka kuma san mahaifinka ba shi da rai. Kaga kenan kana buƙatar magaji. Ni ma kuma ina buƙatar ganin 'yan jikokina daga gare ka. Don haka dole ka ƙara aure Mas'ud, ko kana so ko baka so. Ni ce mahaifiyarka kuma ni na tsuguna ne naƙudarka. Don haka ni na haife ka ba kai ka haife ni ba. Umarni ne dole sai ka bi umarni na. Umarnin Uwa. Nan dai ajiyar zuciya sannan a hankali ya koma ya kwanta. Aka dai Dr. Mas'ud ya kasance yana mai tunane-tunane kala-kala har bacci ya zo ya awon gaba da shi. Yadda yake kwance a bisa gadon nasa sai ka ɗauka cewa bacci yake yi, saboda tun lokacin da ya soma tunani bai sa ran bacci zai ɗauke shi ba. Gashi ya manta bai kashe fitilar ɗakin ba, komai na ɗakin ana ganinsa sakamakon farin hasken da ya gauraye ko ina na ɗakin. Bacci ya yi daɗi a wurin Dr. Mas'ud, to amma ba za a kira shi baccin daɗi ba idan aka yi la'akari da halin da zuciyar Mas'ud ke ciki. Umarnin Uwa. Ɗan madaidaicin ɗakin baccin yana ɗauke da wata wadatacciyar katifa mai tudu da inganci. Akwai matasan kai guda biyu bisa katifar waɗanda aka zira su a cikin jakunkunan filo masu adon furanni. Shimfiɗa a ƙasan ɗakin wani kafet ne mai ɗaukar hankali da kyawun zane. Sannan akwai ƙayatattun labulaye a jikin ƙofa da tagogin ɗakin. Daga ɓangaren kudu na ɗakin, zaune a gaban madubi kan wata kujera, Ni'ima ce yake faman tsara kwalliya kamar wacce za ta halarci taron zaɓen sarauniyar kyau ta duniya. Doguwa ce mai ɗan jiki, tana ɗauke da siririyar fuska mara kauri mai ɗauke da siririn karan hanci wanda yake har baka.
Ɗan madaidaicin ƙaramin bakinta mai ɓoye da kyakkyawan fararen haƙora ras ma'abota ƙyalli da ɗaukar ido. Daradarin fararen idanuwanta masu ƙunshe da launin nan da ake wa laƙabi da golden eyes, ko na ce sexy eyes, su ne abu mafi jan hankali ga samari 'yan zamani. Yanayinta shi ne abun burgewa da kuma ɗaukar hankalin duk wani saurayin da ya tozali da ita. Na'ima kyakkyawa ce fiye da duk yadda za a misalta kyanta. Duk da cewa ba fara ce sol ba, to amma irin matan nan ne da ake kira da black beauty, wankan tarwaɗa ko kuma chocolate color. Sai dai duk waɗannan kyawun fuskar nata da kyawun halitta na cikakkun mata da Na'ima ta mallaka, tana da wasu halaye waɗanda sam Dr. Mas'ud ba su yi masa ba. Musamman halayyar jiji da kai, yanga da girman kai, haɗi da tsiwa, su ne abin da Dr. Mas'ud ya tsana da duk wata mace komai kyanta. Sai kuma ya kasance Na'ima tana da irin waɗannan halayen da sam Dakta bai san irinsu. Bayan ga haka ma, Na'ima yarinya ce da ba ta cika kame kanta. Domin kuwa wasu lokutan tana yin abu kamar na mai taɓin hankali, duk tsiwa da rawar kanta ne kuma suka haifar da hakan. Don haka, sam Na'ima bata dace a matsayin matar da zai aura ba, har kuma ya haɗa ta kishi da masoyiyarsa baiwar Allah matarsa habibiyarsa abar ƙaunarsa Asma. Ko da zai iya amincewa da yawa Asma'u kishiya, to ba zai iya auro irin su Na'ima ba ya haɗa ta da Asma'u komai kuɗi da sarautarsu kuwa. Amma kuma a ɓangaren Na'ima, tun lokacin da mahaifiyarta Hajiya Kubra da yayarta Hajiya Sakina suka tattauna akan haɗa ta aure da yayan nata Dr. Mas'ud, ta bayyana wa Hajiya Kubra mahaifiyarta dama ta daɗe tana son yaya Mas'ud ɗin tun lokacin da yake can ƙasar waje yana karatunsa a fannin likitanci. Akwai wani ma babban hotonsa da ke ajiye a cikin wani katako da ta sa aka yi mata enlargement. Ta jingina shi a bangon ɗakinta ta yadda tana shigowa ɗakin da shi za ta fara tozali. An ɗauki hoton ne kafin mutuwar marigayi Alhaji Usman Alƙali mahaifin Mas'ud. A cikin farfajiyar wata babbar kwalejin ilimi a birnin tarayya Abuja ya ɗauki hoton a cikin wata flower yana murmushi sanye da ƙananan kaya English wears. An ɗauke shi ne half body, wato rabin jiki. Hoton ya yi matuƙar kyau sosai a hoton. Hajiya Sakina ta so ta raba ta da hoton, amma Na'ima ta shagwabe har da kuka, dole Hajiya ta ƙura ta bar mata. Kimanin tsawon rabin sa'a guda ta shafi tana faman kwalliya, ta ɗauki wani les mai kyau ta mayar da shi, ta ɗauko wata atamfa ita ma mai ɗan karen kyau. Ta ɗan duba sannan ta sanya, ga alama sabon ɗinki ne. Da ta kammala kwalliyar ta ɗauko wayar da ke kusa da ita ta fito da sunan kiran Dr. Mas'ud. A daidai lokacin ne Hajiya Kubra ta turo ƙofa ta shigo ranta a ɓacen ɓace. Yanda ko Na'ima ta kalle ta a tsorata cikin faɗuwar gaba. Momi, lafiya kuwa? Na'ima ce mai wannan tambayar. Hajiya Kubra ku tana huci ta ce, maza sanya kayanki, sanya kayanki, maza ki same mu a falo yanzu yanzu. Muna jiran ki da yayi Sakina. Juyawa ta yi ba tare da ta sake cewa komai ba. Na'ima ta tsaya jiki a sanyaye, ba shiri ta sanya kaya a gaggauce ta nufo falo domin jikinta ya bata akwai abin da ke faruwa. Tana isowa falon ta iske Hajiya Sakina da mahaifiyarta Hajiya Kubra a zaune, fuskokinsu babu yabo babu fallasa. Ta durƙusa ta dafa cinyoyin mamanta sannan ta gaishe da Hajiya Sakina. Momi, me ke faruwa ne? Na gan ku haka ke da gwaggo. Nan Hajiya Sakina ta miƙe tare da kallon Hajiya Kubra. Ke maza tashi dan Allah, ba mu ga ta zama ba. Daga haka Hajiya Kubra ta miƙe ita ma ta gyara mayafinta. Ke ma ki zo ki wuce, dan ba za mu bar ki ba. Nan dai Na'ima ta rasa gane me ke faruwa, hankalinta ya ƙara tashi. Ita dai babu yadda za ta yi, babu yadda ta iya da su, da haka sai ta bi su baya suka fita har farfajiyar gidan. Direban Hajiya Sakina da ya kawo ta yana jira a mota. Suna zuwa suka kwa shiga, babu mai yi wa wani magana. Ɓangaren Na'ima kuwa sake-sake take ta faman yi a cikin zuciyarta, tana son ta ci gaba da tambayar mominta abin da ke faruwa, to amma ganin kowa ya mai da fuskarsa tamkar fuskar shanu daga ita har Hajiya Sakina, sai ta ja bakinta ta tsuke. Shi kuwa direban aikin tukinsa yake yi, bai ma san halin da suke ciki ba. Kai tsaye gidan Dr. Mas'ud suka dosa.
Ƙaƙa ƙaƙa. Umarnin uwa. A daidai wannan lokacin kuma Dr. Mas'ud da Asma'u suka fito daga cikin gida, suna tafi suna ta tsokanar juna har gindin mota. Ba su tsaya ɓata lokaci ba, suka shiga domin tafiyar da za su yi zuwa Katsina a daidai wannan lokacin. Sun fice daga gidan babu daɗewa sai ga Hajiya Sakina sun iso a motarsu suma. Nan mai gadi yake shaida musu cewa Dakta shi da Asma'u sun yi tafiya, yanzu suka fice babu jimawa. Nan da nan Hajiya Kubura da Hajiya Sakina suka ƙara fusata, ta girgiza kai tare da cizon yatsa. Ba su da abin yi, dole suka juya suka koma. Ni ma kuma anan zan koma gida, domin kuwa na fahimci akwai abin da yake faruwa. Duk da dai ba su yi wata magana ba, suka juya kai suka bar ƙofar gidan.
Umarnin uwa.
To a nan zan tsaya ta cikin shirin Umarnin Uwa, inda nake karanto muku ƙayataccen littafin nan mai suna Umarnin Uwa, wanda Halima Abdullahi ke mashi Mrs. Sa'id ta wallafa. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske sai su ajiye comment ta wannan ƙayatacciyar tasha tamu 'yar yayi mai suna. Ku danna subscribe sannan kuma ku danna alamar ƙararrawa don samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora, masu ɗebe muku kewa da sanya muku nishaɗi. Maganin hawan jini ce kyauta. Ni Abdullahi Muhammad Salbas nake ce muku bi salam.